Oni Madins, yanzu ba abin da nake so kamar in ganni a jihar Kaduna domin ziyartar 'yan uwa da abokan arziki. Amma ban isa in bi wannan hanyar yanzu ba don tsoron kar a yi kidnapping ina. Sanin kowa ne cewa a 'yan shekarun nan an samu ƙaruwar sace-sacen jama'a akan tituna, musamman domin neman kuɗin fansa. Idan baka da ɗan uwan da aka taɓa kidnapping, to tabbas kana da maƙocin da aka taɓa kidnapping. Babban abin da ya fi tada min hankali shine halin da waɗannan mutanen ke shiga a wurin 'yan bindigar nan da kuma bayan sun dawo gida, duba da yadda lamarin ke iya shafar mental health ɗinsu. To babbar tambaya a nan ita ce, menene wanda ya tsinci kanshi a irin wannan halin ya kamata ya yi bayan ya dawo gida domin gyara lafiyar kwakwalwarsa? To batun da za mu tattauna kenan a yau tare da ni taku Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da ni a cikin shirin Mahangar Zamani bayan kusan watanni 8. Na yi missing ɗinku sosai kuma da fatan kuma kun yi kewata. Kamar yadda na faɗa a farkon shirin, a yau za mu taɓo batun kidnapping, wato sace-sacen jama'a don neman kuɗin fansa da ke ta ƙara addabar al'ummarmu. To mutane da dama ba su san me ya kamata su yi ba idan sun tsinci kansu a irin wannan halin da kuma bayan sun dawo gida. Abubuwan da za mu tattauna kenan yau a cikin shirin Mahangar Zamani. To madalla, a yau dai ina tare da wani matashin ɗan siyasa kuma wanda ya tsinci kanshi a jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna wanda aka sace mutane a cikinsa a kwanakin baya. Sannu da zuwa, Honorable Sadiq Ango Abdullahi.
Sannu Hajiya Madina.
An jima kuma a cikin shirin za mu gayyato muku wata likita wacce musamman ta fi mayar da hankali kan waɗanda aka sace aka dawo da su gida ko kuma makamancin haka. Tana za ta yi muku bayani ne akan menene ya kamata a yi domin gyara lafiyar kwakwalwar irin waɗannan mutanen. To da farko dai Malam Sadiq, bari in tambaye ka. Da ka tsinci kanka a wannan jirgin ƙasan da aka sace mutane a cikinsa, da ka fara ganin 'yan bindigar nan ido da ido, me ya fara zuwa ranka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau gani a cikin irin halin da muke jin labari gashi yana faruwa kuma ba mu san abin da zai faru ba ma. Wannan shine tunani na farko da na fara yi a cikin jirgi, sai kuma addu'o'i da suka biyo baya na Allah ya fidda mu ya ba mu ikon cin wannan jarabawa.
To Sadiq, bayan da kuka isa wurin 'yan bindigar nan, watakila har kuka yi kwanaki, a wani irin hali ka tsinci kanka?
To, irin halin da mutum a wannan lokaci ya kamata a ce ya shiga halin cikin tsoro, fargaba, me zai faru, su wane ne suka kama ku, sannan menene kuma suke so. Wannan shine tunaninmu mafi yawancinmu a wannan dai lokacin shine tunanina. Rashin sanin menene ma zai faru shine tunanin da ya fi kowanne yawa a ciki.
Ka san mutane da dama suna da abubuwan da suke domin taimakawa kansu idan suka tsinci kansu a wani hali wanda bai da daɗi. To kai kamar menene ya taimaka maka da kake wannan wurin?
Tawakkali. In ka riga ka yi tawakkali, ka yarda da ƙaddaran Allah, to duk komai sai ya zo ma da sauƙi. A wannan lokacin sai na fara samun kwanciyar hankali. Na sani cewa ba ƙoƙarina ba ne zai fidda ni daga cikin wannan hali da na shiga. Na sani cewa addu'o'i ne da kuma kyautata zaton Allah ne ke jarraba bawan shi, kuma shi ne zai ba shi ikon cin wannan jarabawan in an sa imani a ciki. So wannan shine gaskiya abin da ya kwantar min da hankali, na fara kallon abubuwa yanda ya kamata in gansu.
To Sadiq, na san ba sau ɗaya ba na taɓa ganin ka a cikin videos ɗin da 'yan bindigan nan ke fitarwa domin wato nuna halin da kuke ciki a wurin. Kai kake fitowa ka yi jawabi. To na san ba abu ne da kowa zai iya yi ba. Wani irin ƙwarin gwiwa ka samu da haka iya yin wannan?
Kamar yadda na faɗi ɗazu, in ka riga ka yadda cewa ka shiga jarabawa, to babu wani abu da za ka iya yi illa ka yi ƙoƙarin taimakawa, especially waɗanda suke wurin ma wanda ba sa iya yin hakan. To mun yi ƙoƙarin kai kokenmu ga gwamnati da halin da muke ciki da wasu daga cikin buƙatun waɗannan mutane, saboda mu samu mu fita dai daga cikin wannan hali da muke ciki a wannan lokacin. Wannan shine abin da ya bani ƙarfin gwiwa a wannan lokaci.
Akwai lokacin da ka yi taɓa tunanin cewa ba za ka koma gida ba?
Eh, ƙwarai kuwa, ai wanda irin wannan abu ya samu ba a taɓa tsare jirgi ba. To an tare jirgi kuma ba ka san ma me ake buƙata ba. Ai tunaninka na farko ma a wannan lokacin shine ƙila lokaci ma ya yi. To amma cikin hukuncin Allah gashi yau Allah ya fidda kowa lahiya. Muna gode wa Allah da wannan. Sannan muna kuma sa ran abubuwa za su canza da ikon Allah.
To Sadiq, da kake wurin 'yan bindigar nan, na san cewa watakila abincin da kake ci da ruwan da kake sha ba irin wanda ka saba da ba ne. To ya kawo maka wani ƙalubale a rayuwanka?
To ba a ce dai abincin da ake ci ba wanda aka saba, ƙila ba yanda aka saba cin shi ba dai, amma dai alhamdulillahi, mun samu ruwa irin na rafi. Sannan abincin ma dai sun yi iya ƙoƙarinsu, su masu ba mu abincin sun yi ƙoƙarin da za su iya yi, amma dai abinci ba shine ya zamanto babbar matsala ba a lokacin. Neman mafita da kuma gwamnatinmu su san wane hali muke ciki da kuma yadda za su iya taimaka mana. Shine abubuwan da muka fi dubawa a wannan lokaci.
To bayan ka dawo gida fa, wani irin hali ka tsinci kanka?
To alhamdulillah, bayan na dawo gida na zo na ga ashe wata 3 suna da yawa, inda wani lokacin sai kai wata 3 kana hidimominka baka san wata, amma da na dawo gida na ga lallai lallai su ma gwamnatin da kansu sun yi abin da za su iya yi. Amma abin da ya fi muhimmanci a ciki shine da na dawo gida na tadda mutane da 'yan uwa da abokan arziki an yi ta addu'o'i, an yi ta damuwa kuma da halin da dukkanmu ba wai ni kaɗai ba ma muka shiga a wannan lokacin. Amma alhamdulillah da na dawo gida na ji daɗi. Na dawo cikin iyalaina da 'ya'yana da 'yan uwa da iyayenmu ɗaya.
To ka san wasu mutane idan suka fuskanci irin wannan abin, to za ka ga akwai abubuwan da ke damunsu daga baya, ko kuma su dinga mafarke-mafarke ko su dinga 'yan tunane-tunane dai. Kai ka fuskanci wannan?
A tsakani da Allah gaskiya ni ban fuskanci wannan ba. Amma kuma abin da na sani shine mutane daban-daban ne, kowa da yanda yake ɗaukan abubuwa. Abin zai baki mamaki ma in na faɗa miki ni da nake can na fi bacci ma. Saboda a can baka da wani abun da za ka yi sai dai jiran tsammani. Da gaske ne wani lokaci abin da ya fi damuna dai da na dawo shine sanin cewa na baro mutane 43 a wannan lokacin da na dawo. Har da yara ƙanana. Abin ya wahalar da ma muka je yi musu sallama da za mu tafi. Wani abu ne wanda shine irin abubuwan da nake tunawa. Ina roƙon Allah kada Allah ya ƙara nuna ma wani ma ya shiga irin wannan
Halin.
hali. Wannan shine abubuwan da kaɗan daga cikin abubuwan da Nake ɗan tunawa ina.
Ka manta sauran abubuwan kenan?
Ai ba a manta irin wannan.
Ba a manta.
Ba a manta irin wannan abu gaskiya.
To da ka dawo gida akwai likitan da ka gani?
Eh, dole ai. In ka dawo ai abin da za ka fara nema lafiya. A lokacin da na shiga daga 28 ga watan March, na shiga ina da nauyi kimanin kg 87. Amma da na fito, na fito da 65. Na rasa kg 20
Duk a cikin wata 3.
Da a cikin wata 3. To kin ga ai ga mai hankali ma ai abin da ya kamata ya fara yi shine ya je ya ji yaya lafiyan shi da sauransu. To an tare mu da kyau gaskiya akan wannan. 'Yan uwa sun yi iya ƙoƙarin da za su iya yi, ba ma na likitoci ba, na 'yan uwa ma da za su zo. Wannan ya zo ya ji ya lafiyanka, wannan me kake buƙata da shawarwari, da kuma ya zamanto suna nan dai suna kewaye da kai saboda ka sami ƙarfin gwiwan shiga cikin ka ƙara dawowa cikin yadda tsarin rayuwanka yake dama kafin ka shiga.
To Sadiq, a ganin ka me wanda ya dawo gida ya kamata ya fi mayar da hankali kai?
To, na farko dai kamar yadda ni na yi, ina ganin in ka dawo gida na farko abin da za ka fara yi shine ka je ka duba lafiyanka. Na biyu kuma shine ya zamanto cewa ka gane irin abubuwan da kake so da ba ka so saboda irin halin da ka shiga. Misali, ga wanda wani in an yi mishi maganan abubuwan da suka faru yana tuna mishi ya tada mishi hankali. Wani kuma in an yi mishi maganan ne yake ɗan sa shi yake ma ƙara, yake ƙara dawowa cikin hayyacinsa. So mutane daban-daban ne. Ni maganan da aka yi ta yi, ba na son yawan tambayoyi. Akwai tambayoyi in aka kai inda aka je sai baya, amma dai in ka zo ka yi min magana ɗaya biyu dai nakan abun nan saboda na riga na ɗauka tun daga can wurin cewa dama wannan jarabawa ce wanda dole sai ka yi ta.
Dakatar eh.
To Allah kuma ya sa mun ci wannan jarabawan. Kullum shine magana na akan wannan. Amma dai kowa da yanda yake reacting to irin wannan. Ni dai alhamdulillah nawa dai ina gani dai ya zo min da kyau.
Don kuna son sanin halin da duniya ke ciki, akwai buƙatar ku fahimce ta ta hanyar karanta labaran BBC Hausa a intanet. Za ku iya. Ku samu ƙwarin gwiwa kuma ku ƙara fahimta. Idan kuka fahimci halin da duniya ke ciki, komai mai yiwuwa ne. Ziyarci shafin BBC Hausa a intanet don ƙara sanin duniyar ku.
To masu kallon mu, barkanku da dawowa. Har yanzu dai kuna tare da ni Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani, inda a yau muke tattaunawa akan halin da mutane ke tsintar kansu idan aka sace su kuma bayan sun dawo gida a cikin al'umma. Yanzu lokaci ne da za mu ziyarci wata likita wacce ƙwararriya ce kan taimakawa irin waɗannan mutanen domin duba ko kuma gyara lafiyar ƙwaƙwalwarsu. To masu kallon mu, kamar yadda na yi muku alƙawari dai, gani nan a asibiti tare da likita Dr. Ɗayyaba Shu'aibu, wacce ƙwararriya ce mai taimakawa waɗanda suka tsinci kansu a irin wannan halin domin gyara ko kuma dawo da lafiyar ƙwaƙwalwarsu kamar yadda yake a da. Sannu da zuwa, Dakta.
Barkanmu dai.
To da farko dai Dakta, ina son ki yi ma masu kallo bayani wani irin hali waɗannan mutanen ke tsintan kansu ciki.
To farko dai kin san idan aka ɗauki mutum, wato a kidnap, aka saci mutum, ba abu ne da mutum ya san zai same shi ba. To na farko an raba shi daga da masoya. Idan mutum kaɗai ne aka ɗauka, kin ga yana cikin kaɗaici. Idan ma an ɗauki mutum ne tare da ko iyalin shi, su kansu duka iyalinsu an ɗauke su daga tsakanin masoya. So a inda kuma suke zama mun san ba wai wurin liyafa ba ne, ba wai suna cikin walwala ba ne. Kullum kuma suna nan cikin fargaban cewa za su tashi, za su waye gari ko za a hallaka su. To kullum suna cikin wannan fargaban. Kuma ba wai suna samun Wuri ne da za su iya kwantawa su yi bacci ba, ko su samu abinci mai kyau ko mai lafiya. Wanda akwai wasu da yake kafin aka sace su ma dama suna da wani matsalan rashin lafiya da suke shan magani. To ba lallai lokacin da aka ɗauke su ba da magungunansu a jikinsu. Wani ma ko da magungunansu a jikinsu, ya danganta ga tsawon lokacin da za su zauna a wurin na magani zai ƙare. So matsalolin da suke samu kenan, su samu cututtuka da ke shafan lafiyansu ko na gangan jiki ko kuma na ƙwaƙwalwa, wato kaɗaici, fargaba, faɗuwan gaba da yawan tsoro. To mafi yawan lokaci abin da suke fama da shi kenan.
To Dakta, waɗannan mutanen yawancinsu idan sun dawo, a wani hali ake kawo muku su?
To ya danganta. Akwai wanda za a kawo su, za ki ga cewa su kwata-kwata za su ce miki matsalan bacci ne suke da shi. Ko da yaushe suka rintsa ido sai su rinka ganin kaman abubuwan suna dawo musu.
abubuwan na dawo musu.
Wasu kuma a hankali a hankali sai su ce miki, to da farko za su ce gaskiya alhamdulillah ina cikin murna cewa na dawo cikin 'yan uwa. Lokaci ne bai yi ba tukunna na abin ya fara dawowa. Saboda akwai conditions da muke kira, za ki ga kamar an ce miki post traumatic stress disorder, wato matsalan da mutum ke samu bayan wani annoba ya same shi. So shi yana da lokaci, mafi yawan lokaci bai faruwa kafin wata ɗaya. So sai kamar bayan sati 4 za su fara ganin abin na dawo musu. Za ki ga suna gudun duk wani yanayi da zai tuna musu da inda suka fito. Da yake kamar in suka ga mutum, ko da ma alal misali in kamar wanda suka ɗauke su kamar suna da makamai, za ki ga wani lokaci ko da za su wuce, ko da mai gadi ne ko wani ɗan security da ya riƙe makami, sai ki ga gabansu ya faɗi, sun firgita. Daga nan kuma wasu ku za ki ga sun shiga cikin matsanancin damuwa, wato depression. Wasu kuma daga wani lokaci kuma abin zai taɓa hankalinsu, su fara maganganu wanda baya da kan gado. So ya danganta, ba wai kowa yadda yake abin ke samun shi iri ɗaya ba ne, yana zuwa daban-daban. Amma mafi yawan lokaci za ki samu matsalan bacci, yawan fargaba da matsanancin damuwa.
To masu kallon mu, kafin mu ci gaba da hira da Dr. Ɗayyaba, bari mu ji bayani daga bakin wata uwa wadda aka sace mata 'yan matanta guda biyar waɗanda suka yi kusan watanni 10 a hannun 'yan bindiga.
Suna da matsalar ƙarancin tsafta. Tunda sun ka je sun man bayani so biyar kawai sun an ka ba su sun kai wanka kuma ba tare da sabulu ba. Eh, abin da ya hita musu da hankali, suna musu barazana ba za su koma ba, ba za su dawo gida ba, za su riƙe su ga hannunsu in matsawar dai ba a ƙara kawo musu kuɗi ba. Babu wanda ya ba mu ko sisi, wanda da kaddarorin mu dai da komi na shi mai gida da yan uwa da abokan arziki, haka Allah ya sa mun ka haɗa an ka ba Allah ya ba mu nasara an ka an To alhamdulillahi, daɗin da farin cikin da ni dai sun tabbatar min da cewa ba a keta haddinsu ba na ɗiya mace. Sai dai cije-cijen sauro da sauran wahalhalu gaskiya da yake, sai dai yan wahalhalu na kuncin rayuwa shi ɗaya ne dai ka damu. Na yi baƙin ciki kuma na huta ma Allah kuka na. Allah ya kawo mana ƙarshen wajen al'amari kuma Allah ya ansa mana addu'a, Allah ya kawo ijaba. Na kuma Allah godiya ƙwarai da Allah ya san mana da suwa. Gaskiya ban yanke ƙauna zan an ce ba ni sake ganin su ba, tunda abu ne daga Allah.
To kun dai ji bayani daga wannan uwar kan halin da 'yan matanta biyar 'ya'yanta suka shiga a hannun 'yan bindiga. Dakta, me zaki ce kan wannan clip ɗin?
Ya salam. To kin ga dai yanzu aiki ya kasu kashi shida kenan. Kin ga 'yan matanta guda biyar, har ita ma tana buƙatan taimako, tana buƙatan ta ga likita da zai taimaka mata. Kin ga duk watannin nan kullum tana cikin fargaba. Dama shi wato PTSD ba lallai wanda abu ya sama kaɗai, wanda ma ya ga abu ya samu masoyin shi, shi ma yakan samu PTSD. To kin ga wannan 'yan mata dole za a je a duba su, 'yan gynae ma ya kamata su duba su in akwai wani cuta da ke samun 'yan mata, dole za a duba su da a kula da shi tare da waɗancan da na riga na yi magana a baya.
To likita, kin yi mana bayanin kan yadda wannan lamarin ka iya shafar lafiyar kwakwalwarsu. To lafiyar su fa a ainihi ya yake, yana iya shafa kamar jikin mutum koko?
Eh, ainihin lafiya zahir wanda ake gani. Eh, to kin ga a ce yanzu mu fara magana, mu fara bayanin wanda baya da wani ciwo da can kafin aka ɗauke shi. To kin ga inda suke zama ba wai lallai su samu ruwa Da za su iya tsaftan jiki ba, so suna iya samun matsalolin fata, wato skin infections, suna ba su samun abinci yadda ya kamata. So za ki ga cewa sun fara ramewa, gaɓoɓin jikinsu ma duk suna samun matsala, ba su samun isasshen ruwa. Na taɓa samun patient wanda ya ce sun kai wurin kamar su 100 a wuri, sai a tsinci kamar mutum biyu, sai a ce su je rafi su ɗibo ruwa jarka biyu kamar 20-20 liters, shine za a kawo ma dukansu su yi amfani da shi.
Su 100n?
Su wurin 100n. Kuma ruwan da za a ɗibo ba wai kamar za a je a ɗibo ne a tap ba, za a je a ɗibo ne a rafin inda shanu suke shan ruwa, a nan za a ɗibo musu ruwa. So kin ga ko sallah, ya ce ko sallah ba za mu iya yi ba. So da kowa duk ruwan da yake da shi daga safe har dare mutum ɗaya bai wuce na ƙaramin swan water bottle ɗin nan ba. To kin ga yaushe ka samu na sha, yaushe ka samu na tsarki, yaushe ka samu na wanka? To kin ga cututtukan fata yana zuwa haka. Haka kuma cututtuka kamar irin su typhoid, dole saboda ruwa ba tsafta gare shi ba. Na taɓa samun kuma patient da ya ce shi duk lokacin da suka zauna a wurin, tuwon dai biski ko tuwon menene kawai da gishiri ake ba su.
Da gishiri.
To ki gani in mutum na da hawan jini, gashi kullum yana cin gishiri.
Zai tada.
Shikenan zai wasu ɗin shi. Wani ma in baya da shi a nan lokacin yana iya samu. Wani kuma duk abin da ya samu zai ci. In mutum na da ciwon siga da ka zo kana ba shi abin da bai kamata ya ci ba, kin ga zai tsananta. Amma mafi yawan lokaci za ki ga sun rame saboda ba abinci mai gina jiki.
To dakta, menene wanda ya dawo, wato wanda aka sace ya samu ya dawo gida, me ya kamata ya fara mayar da hankali kai?
Yauwa. So farko idan sun zo mukan cewa gaskiya a kai su asibiti tukunna, a yi musu bincike daga sama har ƙasa, a ɗiba jini, a duba yawan jini, a duba in akwai wani cuta, a duba lafiyansu ko in jini ya hau ko siga ko wani abu. So da waɗannan abubuwan su suka fi saurin hallaka mutum kafin ciwon ƙwaƙwalwa. To kuma ana cikin haka kada a manta cewa waɗannan su landana ana iya magance su. Ciwon ƙwaƙwalwa shine wanda ya fi daɗewa. Mafi yawan lokaci mutane sukan manta. Sannan mukan gaya ma 'yan uwa cewa a ƙoƙari ya kasance cewa suna cikin mutane, suna cikin 'yan uwa, saboda sun daɗe a cikin kaɗaici. Kuma idan aka zo ana tare, ana mu'amalan nan, ana tuna musu cewa ana son su, a taƙaita maganan abin da ya faru baya. So da mafi yawan lokaci sai a ga balle idan mutum ya zo ana ganin kamar yana da ƙarfin juriyan nan, sai ki ji ana ta magana abin, ai kaza kaza da suka kira mu suka ce mu kawo kaza kaza, ga yadda aka yi haka suka kai, kamar ana ƙara mai da mutum can inda ya fito ne. So abubuwan da muke cewa a yi kenan, a duba, a yi bincike, a duba lafiyan jiki, a rage maganan abin da ya faru baya. Sannan kuma mafi yawan lokaci kada kuma a yi saurin, balle akwai rama da yawa, kada a yi saurin rinƙa ba su, a rinƙa tusa masa abinci cewa ana so su yi ƙiba. Saboda jiki ya riga ya saba da rashin abincin nan. So a hankali a hankali zai dawo. Kuma mafi yawan lokaci sai kiga ɗan adam muna cikin gaggawa. Muna so mu ga sun murmure landana, muna so mu ga sun dawo yadda suke, amma zai ɗauki lokaci ne. So haƙuri da nuna musu so da kuma bin su a hankali.
To dakta, a ƙarshe dai ina son in tambaye ki a matsayinki na likita mai wato duba ko kuma taimakawa masu matsalar ƙwaƙwalwa, psychiatrist a turanci kenan. Menene kuke yi a naku ɓangaren domin taimakawa irin waɗannan mutanen idan sun dawo gida?
To farko dai kin ga idan sun dawo a nan ina tunanin, ina kyautata zaton an riga an duba lafiyan jikinsu, don mu psychiatrist kenan. Mukan zauna da su farko mu tambaye su akwai abin da ke damun su. Wasu za su ce miki gaskiya alhamdulillah ba abin da ke damuna, ina dai murnar dawowa. Saboda mu kuma mun san cewa a lokacin da suka dawo a daidai wannan lokacin suna cikin murna sun dawo ne. Lokaci ne a hankali a hankali sai su ce ko ban samun bacci. In ba su samun bacci za mu fara magance baccinsu, ana musu therapy da zai har zai ƙara bacci. Idan sun zo da Matsanancin damuwa ne, shi ma akwai treatment ɗin shi. So farko abin da muke, za mu fara yin abin da muke kira assessment, wato bincike. Za mu musu tambayoyi akwai ya suke ji don mu san ko so da ko a ciwuwukan kwakwalwan ma sun kasu kashi daban-daban. So ya danganta ga wanda ke damun su, sai a fara magance shi. Amma mafi yawansu in kamar suna da ciwon da na ce damuwan da ke bin abu in annoba ya samu mutum, wato PTSD, akwai abin da muke kira trauma focused CBT. So wato CBT, cognitive behavior therapy kenan, yakan sauya tunanin mutum. Amma wannan shi trauma focus na wanda ya samu annoba kenan ake yi. So akan yi ne na tsawon lokaci, wani lokaci yakan kai har kamar wata 3 ana yi stage by stage, stage by stage, har mutum ya zo ya saba, ya sauya tunanin shi har ya dawo yadda yake. Amma wasu banda wannan CBT din, ya danganta kan matsayi, kan tsanani za mu ƙara hadda magani.
To madalla, mun gode sosai likita. To Malam Sadiq dai, a yanzu dai zan iya cewa mun kusan kai ƙarshen shirin, amma kafin in baka ka tafi ina son in yi maka wata tambaya mai muhimmanci sosai. Wace shawara za ka ba wanda ya tsinci kanshi a hannun 'yan kidnappers da kuma bayan mutum ya dawo gida?
Shawara ta farko, ka yi tawakkali, ka kuma sani cewa Allah ne mai yi ba kai ba. In ka yadda Allah ne ya nufa ka shiga wannan hali da ka shiga, ka yi ta addu'a da fatan shi ne zai fidda ka daga ciki. Ga kuma wanda Allah ya sa ya jarabce su har suka dawo gida, to shawara babba shine ka ɗauki wannan jarabawa ce ta Ubangiji, babu wani kuma abu da za ka iya yi da za ka guje ma wannan abu da sai ya same ka. Saboda haka ka ƙoƙarin dawowa ka ci gaba da rayuwanka kamar yadda kake yi dama, kai da iyalanka da 'yan uwanka baki ɗaya. Wannan shine ni dai abin da na yi, kuma shawarar da zan ba duk wanda ya shiga cikin wannan halin kenan. Jarabawa ce, kuma muna fatan Allah ya sa mun ci wannan mu namu da ta same mu.
To masu kallon mu, da haka dai muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Kuma ina son in miƙa godiya ga baƙinmu, likitar da muka gayyato wacce ta wayar mana da kai kan abubuwan da ya kamata a yi idan mutum ya tsinci kanshi a wurin 'yan bindiga da kuma bayan mutum ya dawo gida. Sai kuma babban baƙonmu na cikin studio, Malam wato Honorable Sadiq Ango Abdullahi. Mun gode sosai da ka zo ka gaya mana irin halin da ka shiga da kuma irin shawarwarin da ka bayar. Allah kuma ya tsare gaba.
Amin, amin.
Masu kallon mu, ina son ku tuna cewa za ku iya ajiye mana ra'ayoyinku a cikin comment section. Mun gode sosai, sai wani lokacin. Kamar ko da yaushe, ni ce taku Madina Ɗahiru Maishanu a cikin shirin Mahangar Zamani.